Jama'a, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce gwamnatinsa ta magance kashi 95 na matsalar ƙwacen waya da jihar take fuskanta a baya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin taron da ya jagoranta da limaman jihar Kano a makon da ya gabata, da ya ce nasarar ta samu ne a sakamakon yadda aka ba wa hukumomin tsaro dukkan haɗin kan da suke buƙata. Abba Kabir ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta yi namijin ƙoƙari wajen magance matsalar ƙwacen waya da ta gada tsohuwar gwamnati, wadda al'ummar Kano suke cikin zulumi da zarar tafiya wata unguwa ta kama su a cikin birnin Kano, saboda tsoron abin da zai iya faruwa, duba da yadda a wancan lokaci masu ƙwacen wayar suke cin karensu babu babbaka a jihar. To amma cewar Abba Kabir Yusuf, muna hawa kan karagar mulkin Kano muka zabarar da dukkan jami'an tsaron da muke da su, wanda haka ne ya sanya aka fatattaki masu ƙwacen wayar da yadda saura 'yan tsirari ne suka rage, wanda su ma kuma ba sa samun damar yi kamar yadda suke yi a baya. A don haka ne gwamnan Kano ya ce gwamnatinsa za ta ƙaddamar da asusun tallafawa hukumomin tsaro a jihar domin ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen ba da cikakken tsaro a lungu da saƙo na jihar. Haka kuma Abban ya ce samar da asusun tallafawa hukumomin tsaron zai taimaka wajen magance musu matsalolin da ke damun su, musamman waɗanda suke neman zama tarnaƙi akan ayyukan su na yau da kullum. A ƙarshe, Injiniya Abba ya buƙaci al'ummar jihar da su daɗa ba wa gwamnatinsa haɗin kai da goyon baya ta yadda za su ci gaba da bijiro da managartan shirye-shiryen da zai ciyar da jihar da ma al'ummar ta gaba ɗaya gaba a kowane mataki. A wani ci gaban kuma, gwamnan Kanan Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabbin alƙalai a matakan kotunan jihar daban-daban. Alƙalan da gwamnan Kanan ya rantsar sun haɗar da alƙalan babbar kotun jihar guda tara da kuma alƙalan kotun ɗaukaka ƙara na shari'ar musulunci guda huɗu, bayan da hukumar kula da shari'a ta ƙasa NJC da kuma majalisar dokokin jihar suka amince da naɗin nasu. Sanarwar da kakakin gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa fitar ta ce waɗanda aka naɗa matsayin alƙalan babbar kotun jihar su ne Justice Fatima Adamu, Justice Musa Ahmad, Justice Hauwa Lawal, Justice Farida Rabi Ɗanbaffa da kuma Justice Musa Tahiru Muhammad. Sauran su ne Justice Halima Aliyu Nasar, Justice Aisha Muhammad, Justice Adam Abdullahi da kuma Justice Hanif Sanusi Yusuf. Haka kuma alƙalan kotun ɗaukaka ƙara na shari'ar musuluncin da aka naɗa sun haɗar da Khadi Muhammad Adam Kademi, Khadi Salisu Muhammad Isa, Khadi Isa Idris Sa'id da kuma Khadi Ali Muhammad Kane. Da yake jawabi ga alƙalan a wajen bikin rantsuwar da aka gudanar a ɗakin taro na Africa House da ke gidan gwamnatin Kano, Abba Kabir Yusuf ya ce an yi naɗin ne a bisa cancanta, inda naɗin nasu ya zama shaida da ke nuna ƙwarewarsu ta fuskar shari'a da ma jajircewarsu wajen tabbatar da adalci da kuma doka da oda. A ƙarshe ya buƙaci alƙalan da su yi aikinsu cikin tsoron Allah, tausayawa da jajircewa wajen yin hidima, tare da bayyana kyakkyawan fata a gare su dangane da wannan sabon nauyi da ya hau wuyansu. Gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya ya ce gwamnatinsa ta kusa biyan bashin haƙƙin ma'aikata na garatutin da suka gada daga tsohuwar gwamnatin jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata a lokacin da yake ƙaddamar da wani sabon rukuni na biyan kuɗaɗen sallama ga tsaffin ma'aikatan jihar da na ƙananan hukumomi su fiye da 4,000 waɗanda suka yi ritaya daga aiki. Sanarwar da babban daraktan yaɗa labaran gwamnan jihar Gombe Ismaila Obami Silli ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ƙara da cewa gwamnan ya yi alkawarin biyan sauran haƙoƙin ma'aikatan da suka yi ritaya. Jimillar abin da gwamnan ya biya a wannan rukunin shine naira biliyan 5 da miliyan 400, wanda hakan ke nuni da cewa ya rage bashin da ya gada daga naira biliyan 21 zuwa naira biliyan 7. Da yake jawabi a yayin bikin da aka gudanar a gidan gwamnatin jihar, gwamnan ya jaddada ƙudurin gwamnatin sa na inganta jin daɗin ma'aikata da ma waɗanda suka yi ritaya, har ma ya yaba musu a bisa irin gudunmawar da suka bayar domin ci gaban jihar ta Gombe. Amma gwamnan ya ce jihar za ta biya garatuti na shekarar 2018, a inda ƙananan hukumomi kuma za su biya ne gwargwadon ƙarfin aljihun kowace ƙaramar hukuma.
Ta yadda ƙananan hukumomi masu ƙarfin tattalin arziki za su iya biyan fiye da na takwarorinsu na masu ƙaramin ƙarfi. Inuwa Yahaya ya ƙara da cewa ƙananan hukumomin Kwami, Funakaye da Nafaɗa za su iya biyan duk bashin garatutin da ake bin su, a inda ƙananan hukumomin Akko, Illiri, Dukku da Shongom za su biya garatuti na shekarar 2014 da na 2015. Sauran da suka haɗar da Balanga, Yamaltu Deba za su biya na 2013 da na 2014, a inda ƙananan hukumomin Kaltungo da Gombe za su biya waɗanda suka yi ritaya na shekarar 2013 ne kawai. Har ma gwamnan ya ba da tabbacin wannan tsari zai taimaka sosai wajen ƙarfafa gaskiya da riƙon amana. A nasa jawabin a madadin ɗaukacin waɗanda suka ci gajiyar biyan haƙƙin nasu, Garba Ismaila ya gode wa gwamnan jihar ta Gombe da ma gwamnatinsa wadda ta kawo musu ɗauki a wannan mawuyacin lokaci na taɓarɓarewar tattalin arziki, inda ya ce ya ceto miliyoyin iyalansu daga mummunan yanayin da ake ciki a yau. Al'ummar ƙauyen Jingino da ke yankin ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa sun koka akan yadda rashin ruwa ya hana yaransu zuwa makaranta da kuma hana matasansu yin aure. Wasu mazauna yankin ne suka shaida hakan a zanta wasu da jaridar GTR Hausa, inda suka ce halin da suke ciki ya yi muni, domin ko da ruwan siyarwa suka samu za su riƙa siya domin biyan buƙatar su, amma kuma shi ma ya yi wahala baya ga tsadar da ya yi, domin ana siyar da jarka guda akan ₦70 zuwa ₦100. Al'ummar ƙauyen sun kuma ci suna da wata rijiya da suke kwana a bakinta saboda ruwan ya ɗan tari su ɗiba, amma shi ma hakan ba ƙaramar barazana yake yi wa rayuwarsu ba, domin kuwa ba su da nutsuwa da kwanciyar hankali. Haka kuma sun ƙara da cewa matsalar rashin ruwan tana neman hana aure a yankin, a sakamakon yadda 'yan mata da samari ba sa iya samun damar yin wanka, wanda ta hakan ne za su yi kwalliya har su ga junansu su yi sha'awa, lamarin da zai bayu a kai ga yin aure. Baya ga haka kuma sun ce sun jima suna kai kokensu ga dukkan shugabanninsu na yankin, amma shiru, an ƙi share musu hawayensu, wadda ta hanyar samun musu da rijiyoyin burtsatse domin su zama silar magance musu matsalolin nasu. A don haka ne al'ummar garin na Jingino ke neman ɗaukin mahukunta wajen tallafawa rayuwarsu domin a magance musu matsalar ruwan da ya jima yana damun ƙauyen nasu, wanda ta hakan ne za a magance musu matsalolin da suke fuskanta na hana yara zuwa makaranta da kuma hana matasansu yin aure. A kan wannan ƙorafi na al'ummar ƙauyen Jingino, jaridar GTR Hausa ta tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Gwaram ta wayar tarho, amma bai ɗaga wayar ba. Haka kuma mun aiki masa saƙon karta kwana, amma shi ma har zuwa lokacin da jaridar ta wallafa labarin bai dawo musu da amsa ba. Amma sun yi alƙawarin idan ya waiwaye su za ku ji su da shi. Kuma dai jaridar ta GTR Hausa ta alƙawarta ci gaba da bibiyar wannan lamari domin ganin an ceto al'ummar ƙauyen na Jingino da ke ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa daga wannan matsala ta rashin ruwa da take neman hana yara zuwa makaranta da kuma hana matasansu yin aure. Tsohon gwamnan jihar Bauchi da ke Arewa maso gabashin Najeriya, Alhaji Isa Yuguda, ya ce gwamnonin ƙasar sun bar jaki suna dukan taiki a sakamakon yadda suka bar talakawansu da yunwa suke ta aikin ƙawata jihohinsu. Malam Isa Yuguda ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa ta wayar tarho, inda ya ƙara da cewa abin da ya fi damun talakawan Najeriya shine abinci, kuma ta nan suka fi buƙatar tallafi domin rayuwarsu ta inganta kuma ta dawo cikin hayyacinta. Amma abin takaicin shine mafi yawancin gwamnonin sun ƙi bawa fannin samar da abinci fifiko, sun bige da yin ayyukan gyaran hanyoyi ko gine-gine ko sauran abubuwan da sai mutum ya ci ya ƙoshi zai buƙace su. Isa Yuguda ya kuma taɓo batun yadda gwamnatin tarayya ta bawa jihohi sama da naira biliyan 60-60 a daidai lokacin da kuɗin da suke samu na wata-wata yake ta ƙara ƙaruwa saboda cire tallafin man fetur. To sai dai kuma duk da waɗannan dalilai abinci yake wahalar da 'yan Najeriya, to ba da yadda suke shan matuƙar wahala kafin su same shi saboda tsananin tsadarsa da ma rashin tallafi daga gwamnatin jihohin. Haka kuma tsohon gwamnan na Bauchi ya ƙara da cewa wannan dalili ya sanya miliyoyin 'yan Najeriya sau ɗaya suke iya cin abinci a rana, wasu ma sai Sai dai su sha ruwa kawai. Amma kuma duk da wannan kunci da wahalar rayuwa da ake ciki, gwamnonin sun yi shakulatin ɓangaro da talakawan nasu ta hanyar mai da hankulan su kan abubuwan da ba su talakawan da suka zaɓe su suke buƙata ba. A don haka ne Alhaji Isa Yuguda ya shawarci talakawan Najeriya da lalle su matsawa gwamnoninsu lamba domin su nema musu mafita ta hanyar samun musu da abinci cikin sauƙi da kuma arha. A ƙarshe ya yi fatan gwamnonin za su yi karatun ta nutsu ta yadda za su dawo da hankulansu ɓangaren da talaka ya fi buƙata kuma zai fi masa amfani domin gudun tasowar wasu matsaloli da ba a fata. An shawarci talakawan Najeriya da su daina yi wa shugabanni muguwar addu'a domin kansu take komawa. Tsohon limamin barikin sojin Bakabo Mejo Lawal Yakubu mai ritaya ne ya ba da shawarar a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ƙara da cewa addu'o'i marasa kyau da talakawa suke yi wa shugabanni sun daɗa ta'azzara lamarin ƙasar. Limamin ya ƙara da cewa kowa ya san ana cikin yanayi na wahala da ƙuncin rayuwa a sakamakon tarin matsalolin da suka dabaibaye Najeriya, lamarin da ya kai ga talakawan ƙasar suna ɗanɗana kuɗarsu. Amma kuma maimakon talakawan su dinga yi musu addu'ar shari'a tare da neman Allah ya riko da hannayensu, sai suka buge da addu'o'i marasa kyau wanda kuma su ne suka daɗa ta'azzara lamarin ƙasar. Haka kuma ya ci gaba da cewa duk wata lalacewa da shugaba zai yi to akan talaka za ta ƙare, domin kuwa bata cika shafar shugabanni kai tsaye ba saboda wata kariya da baiwa ta musamman da Ubangiji ya yi musu. A don haka ne ya buƙaci al'umman Najeriya da su canza tunani ta hanyar yi wa shugabanni addu'o'i masu kyau maimakon marasa kyau, ta yadda zai zamana abubuwa sun dawo daidai. A ƙarshe Ustaz Lawan mai ritaya ya yi fatan Allah ya kawo wa talakawan Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya mafita daga wannan hali da ake ciki ta yadda rayuwar za ta dawo cikin hayyacinta. Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai hari ƙauyen garin Bakuso da ke yankin ƙaramar hukumar Gada a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya tare da sace ɗaliban wata tsangaya. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yankin Honorable Bashir Usman Gori ne tabbatarwa da BBC faruwar lamarin, inda ya ce kimanin ɗalibai 15 ne 'yan bindigar suka sace da wasu mata huɗu. Ya ce maharan sun farwa garin ne da tsakar daren ranar Juma'ar da ta gabata lokacin da ɗaliban ke barci. Honorable Goro ya ce ɗaliban almajirai ne da ke karatu a makarantar allo waɗanda shekarunsu suka kama daga 8 zuwa 14. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Ahmad Rufa'i ya shaidawa BBC cewa kawo lokacin da suka wallafa labarin ba su samu labarin ba, amma tuni sun aiki da jami'an rundunar zuwa yankin don tabbatar da ainihin abin da ya faru, inda alƙawarta tuntuɓar BBC da zarar sun kammala tattara bayanai daga wurin jami'an su da ke yankin. Harin da yana zuwa ne a yayin da yau da rana gwamnatin jihar ta kaddamar da jami'an sa kai na tsaro don magance matsalar tsaro a jihar. Daga ƙetare kuwa, hukumomin Afirka ta Kudu sun ce suna gina katangar kankare tsakanin ƙasar da Mozambique don daƙile ɓarayin da ke shiga ƙasar don sace ko su mogal ɗin motoci. An ware dala miliyan 2.700 don aikin gina katangar da ta ƙunshi ɓangarori uku. Katangar za ta taimaka wajen daƙile ayyukan ɓata gari da ke kwarara ƙasar daga makwabtan ƙasashe don aikata miyagun laifuka da suka haɗa da satar motoci da sauran ayyuka, kamar yadda wata sanarwar hukumomin ƙasar ta bayyana. Shafin rundunar sojin Afirka ta Kudu ya ce akwai kamfanonin soji 15 da ke aikin tsaron kan iyakar ƙasar, musamman kan iyakokin Mozambique da Zimbabwe da Lesotho, ɓangarorin da matsalar tafi kamari. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.